Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 21. Yana ajiye wayar ya lumshe idanun shi tare da maida wayan shi ya jinginar da study table ɗin da yake kai a zaune. Nafisa, Nafisa, sunan da ke ta shawagi kenan a tsakiyar kanshi a lokacin. Allah kaɗai ya san iya adadin kewarta da yayi, shi kanshi yau sai da yayi ƙoƙari ya iya sauka daga kan gadon shi. Gidan da babu Nafisa, teburin cin abincin da babu Nafisa, rayuwar da babu Nafisa, abin yayi ta jinjinawa a cikin ranshi kenan, yana tunanin ko zai iya. A hankali ya buɗe idanun shi tare da gyara zaman shi, hannun shi ya ɗora akan system ɗin da ke gaban shi, ya ci gaba da typing ɗin da yake yi kafin Nafisa ta kira shi ya faɗa cikin shauƙin ta. Ƙofar ɗakin shi ya ji an turo an shigo tare da maida ƙofar aka rufe. Da mamaki ya ɗago idanun shi da suka gama rinewa da shauƙin Nafisa ya kalli Mubina da ke tunkaro shi. Shi a karan kanshi ba zai iya tuno lokaci na ƙarshe da ya ganta a tsakiyar ɗakin shi ba. Ya jijjiga cikin wani irin takaici na babu gaira babu dalili da ya ziyarce shi. Ɗan guntun farin cikin da ya mamaye zuciyar shi, kallo ya bi ta da shi har ta zauna a gefen gadon shi. Sanye take da doguwar rigar barci har ƙasa, jelar kitson kanta da aka mata fiye da watanni 2 da suka wuce ya fito ta cikin hular da ta saƙa a kanta, ya zubo har kan kafaɗunta. Kanshi ya ɗauke ya maida ga rubutun da yake yi. Ya kwashe ƙwayayen mintuna 40 kafin ya gama, ya kashe system ɗin tare da tashi ya faɗa bayi. Brush yayi tare da ɗauro alwala kamar yadda yake al'adun rayuwar shi. Ya fito ya tsaya a gaban mirror, turare mai sanyin ƙamshi ya fesa a gaban jikin shi, ya koma kan gado daga can ɗaya gefen da Mubina take a zaune har lokacin light off yayi ya kwanta. Mubina da ta gama ƙuluwa da abin da yayi tace, "Haba Ibrahim, wannan wani irin rashin mutunci ne, kana gani na zaka yi wani banza da ni?" Ya kalli sashin da take, duk baya ganin ta saboda duhun da ɗakin yayi, yace, "Au, ai ban yi zaton cewa kina da abun cewa bane. Na sani ko zuwa kika yi kawai kiga yadda ɗakina yake, duba da yadda kika share watanni ba tare da kin leƙo ba." Ta ɗan ja siririn tsaki, "Amma dai ka san cewa bana zuwa ɗakin ka haka nan ko?" Ya gyaɗa kanshi a hankali, a zuciyar shi yace, "Right, bana ganin ki a ɗakina sai idan kina buƙatar either kuɗina ko jikina." Yayin da wani irin baƙin ciki da takaici ya mamaye zuciyar shi. Tashi zaune yayi tare da kunna wutar ɗakin, ya juyo yana kallon ta. "What do you want then?" Ta ɗan yamutsa fuska. "Ina buƙatar kuɗi ne." Ya kalle ta sosai. "Kuɗi kuma, har nawa?" Tace, "1,000." Ya gyara zaman da yayi sosai ya wani haɗe fuska. "It is for you, Ibrahim. Material ne zan saya. Zan siya na buɗe kamfanin ka. Kaga kuwa it is wrong it." Shi gaba ɗaya ya ma kasa magana. Kallon ta kawai yake yi har ta dire maganar ta. Yace, "Duka duka yaushe kika amshi 50K a wajena, Mubina? Wai saboda me na buɗe miki salon? Ina ce dama saboda idan buƙatu irin haka sun taso kiyi amfani da su ba tare da kin tambaye ni ba ne." Ta wani lanƙwashe murya, ita ala dole kissa, tace, "Ka san cinikin salon ɗin ne kwana biyu sai a hankali, babu customers, shi yasa yanzu haka bani da ko sisi a account ɗina." Ya girgiza kai kawai. Mubina bai san wace irin mata ce ba, ita kwata-kwata bata da damuwar yanayin mutum yake ciki ko zai shiga, ita dai kawai a bata abin da take so sai a samu zaman lafiya. Yace, "Mubina, baki ganin halin da ake ciki ne yanzu? Ɗinkin 100,000 a wannan zaman, Mubina, ki duba mana. Ina laifin 50?" Hararar shi tayi a kaikaice tana mai turo baki. "Ka gani fa, ba cewa na yi ka zauna kana bani labarai ba, kuɗi zaka bani ko a'a?" Murmushi yayi a sanyaye yace, "Zan baki mana, uwar gida sarautar mata. Amma zo ki ji kafin nan." Ya janyo ta zuwa jikin shi, cikin sauri ta zame, ya bi ta da kallo mai ɗauke da alamun tambaya. Fir ta ƙi amincewa da shi, sai da ta yi tsayin daka ta ga a take ya turo mata kuɗin cikin account ɗinta sannan ta amince. Shi ma haka nan ta tsaya abinta shi kaɗai yake kiɗan shi da rawar shi.
Tana kwance malele kamar ruwa. Ba'a jima ba ya mirgina daga gefen gadon yayi rub da ciki, idanun shi a lumshe. Duk ɗokin da yake yi sai yaji ya kau daga ranshi saboda yadda tayi kamar bata jin daɗin kasancewa da shi. Taya za'ayi ace mace ana having sex da ita amma ita ko a jikin ta, ƙarewa ma Allah Allah take yi ya sauka daga kanta? Does it make sense? Bayan nan kwata-kwata baya jin daɗin kasancewa da ita shima, ko da yake abu ne da ya riga ya saba da shi. Yana tunanin tun wajen haihuwar Hafsa Mubina ta ƙaru kuma bata maida hankali wajen ganin cewa an ɗinke ta ba, ko don bata damu da shi ba ne? To shi dai tun daga nan ya daina fahimtar Mubina. Haka nan yake maleji dai ko don raya sunna da kuma kare kai daga dattin zina. To yanzu abun dai ya fara wuce misali. Yana jin lokacin da ta tashi ta zura kayan jikinta ta fita daga ɗakin. Bata damu da yadda miji ya juya mata baya suna tsakiyar auratayya ba. Bata damu taji dalilin da ya saka shi aikata haka ba, balle tayi tunanin gyara. Ita dai kawai tunda ta samu abinda take muradi, to an wuce wajen. Da ƙyar ya tashi ya faɗa toilet yayi wanka da ruwa mai sanyi. Babu abinda taɓa Mubina ya janyo mishi sai ƙara hargitsa mishi tunani da ƙwaƙwalwa da yayi. Ya fito ya canza kayan barcin shi kafin ya kwanta, zuciyar shi cike da tunaninnika barkatai, mafi yawa daga cikin su shine kafin wani ya riga shi ya shiga ciki. Sati ɗaya a gida ina hutu, babu inda nake zuwa daga farfajiyar gidanmu shan iska sai kicin. Bana aikin komi sai na kallo da chatting. Hankalina a kwance yake, duk da cewa har zuwa lokacin kewar Abbu da iyalan shi na taɓa raina, babu abinda ya ragu. Har yau ina jin abun kamar a ranar na bar gidan. Muna waya da su Hafsi sosai. Zan iya cewa ma kusan kullum sai munyi waya da su. Ina kwance a tsakiyar gadona da system a gabana ina duba wasu doc. A cikin ranar Asabar ce daga ni sai Momi a gidan. Daddy ya je Abuja wajen wani meeting. Momi ta leƙo ɗakina. Ɗagowa nayi na kalle ta, tace, "Ki tashi ki shirya muje airport mu ɗauko antin ki Shafa." Wani irin tsalle nayi na diro daga kan gadon, na riƙo hannunta cike da ɗoki nace, "Momi, da gaske? Yaushe ta zo?" Tace, "She is yet to land, nan da awa ɗaya maybe ma." Nayi sauri na faɗa banɗaki ina ihun murna. Momi kai kawai ta girgiza ta juya. Anty Shafa'atu matar autan su daddyn mu ce. Suna zaune a New York ce wadda ta san aikinta. Ina matuƙar son matar saboda nima tana so na. Matar ta haɗu ne kowane fanni, ga kyau, ga ilimi, kwalliya, ga iya girki. Duk lokacin da na zo gida na zo ina maƙale da ita ina koyon girki da kwalliya a wajenta. Ɗansu ɗaya Mukhlis, ɗan kimanin shekaru 3. Idan ka ga yaron sai ka rantse da Allah ɗan Turawa ne saboda kyan shi. A gurguje nayi wanka na fito. Kwalliyar da nayi ba wata a zo a gani bace, amma nayi kyau sosai, musamman dawowar nan da nayi, nayi wani fresh da ni. Doguwar riga fitted gown na sa da wani yadi navy blue, nayi rolling ɗin gyale shima navy blue. Na saka takalmi mai ɗan tsini navy blue. Kyakkyawar farar ƙafana ta fito sosai a cikin takalmin, tayi kyau. Cikin jakkunana na ciro wata ƴar ƙarama ruwan kayan jikina, ita ma na rataya a kafaɗata. Falo na fita, Momi bata gama shiryawa ba, don haka ne nayi amfani da damar nan na tsaya kashewa kaina selfie. Tana fitowa muka wuce. A cikin ƙaramar motar Momi ɗin muka fita. Ita take tuƙin motar, don ni har lokacin ban iya tuƙa mota ba. Daddy ya fara koya min, ban maida hankali na ba ne shiyasa. Lokacin da muka isa airport ɗin basu kai ga sauka ba, don haka muka tsaya a legroom muna jiran su. Ba a ɗauki mintuna 20 ba Jirgin ya sauka muka tashi muka fita muna jiran su. Ina hango fitowarta na fara tsalle, suna fitowa na ruga na rungume ta ina tsallen murna. A jikinta ta ɗago kaina daga jikinta tana kallo na tana dariya. "Haba Ummi, ni me zaki ce min? Shekaru na nawa rabon da ki kira ni mu gaisa? Ni nayi ma zaton kin manta da ni ai." Nayi 'yar dariya nace, "Anty, kin san da waya daga nan zuwa inda muke minti 1 fa zan iya sanya sayan atamfa da kuɗi. Shi yasa ke kuma ba kya kira na kema." Ta ja hancinta tana dariya. "Ummi, kina nan da daɗin bakin nan naki." Momi ta ƙaraso wajen su suka gaisa da Anty Shafa. Sai da muka nutsa na kula da ban ga Mukulis ba. Nace, "Anty, baki zo da Mukulis ba ne?" Bayanta ta waiwaya tace, "Na zo da shi mana, yana wajen Harit." Tana rufe baki wani dogon gaye fari tas da shi kamar antin ya tsaya a gaban mu, akan kafaɗar shi kyakkyawan baby ne yana wasa da abun wasa na yara. Da sauri nace, "Mukulis." Yaron ya juyo ya kalle ni 'yan sakwanni kafin ya ɗauke kanshi. Ina miƙa hannu zan ɗauke shi yayi sauri ya maƙale a jikin gayen. Baki na kama cike da mamaki nace, "Lallai Mukulis, har ka manta da ni? Last time da zaku koma kuwa da ƙyar aka ɓamɓare ka daga jikina." Anty tace, "Ai kwanaki sun ja Ummi, ya ƙara wayau da shekaru fa." Momi ta ja da ta gaji da tsayuwa tace, "Mu tafi ko?" Sai lokacin wannan gayen yayi magana cikin wani irin yanga-yanga ko fi'ili zan ce, "Sis, ni zan wuce gida ne fa." Tace, "Ok, ni sai na tsaya a gidan su yaya sannan maybe da dare in shigo." Ya wani taɓe baki tare da miƙa mata Mukulis. Sai da lokacin ya kalli Momi ya gaida ta, ta amsa da fara'arta tare da tambayar anty, "Wannan ko ƙaninki ne?" Tace, "Eh, yana karatu ne a can, ya biyo ni wajen biki ne." Sai lokacin na ji ashe bikin ƙanwarta Murjanatu ta zo. Gayen ya kalle ni a fusge yana wani shan ƙamshi, wai sannu ko? Dan ba don idon su anty a wajen ba da wallahi bazan ko kalle shi ba. A fusge nima na amsa mishi, "Kaima sannun ka." Anty tace, "Na gaji da tsayuwar nan." Muka nufi motar Momi muka shiga, ina kallon idanun gayen nan a kaina lokacin da muka ja motar muka tafi. Baki na murguɗa mishi yayin da na ga ya saki murmushi yana wasu kalmomi da ban fahimta ba. Dama an gyara wa anty ɗaki tun jiya, don haka muna zuwa ta faɗa ɗakin don watsa ruwa. Na shiga ɗakina na shimfiɗar da Mukulis a kan gadona saboda yayi barci. Na fita na je na fara ɗaura abinci. Ina kai mata ɗakinta. Kafin ta fito na shirya mata komi, don haka zama kawai tayi ta fara cin abinci. Na zauna a gefenta muna 'yan hirarrakin mu. Har ta gama cin abincin, sallah tayi ta kwanta. Nima na koma ɗakina na kwanta a gefen Mukulis. Anty Shafa ta fito daga ɗakin da aka mata masauki tana jan hannun Mukulis. Muna zaune a cikin falo bayan mun gama cin abinci. Ina gefen Momi a zaune kawai muna hira da ita. Anty tace, "Ummi, zo ki raka ni mana." Na kalli Momi kafin in maida kallo na ga antin namu. Momi tace, "Ni fa ba hana ki zan yi ba kike kallo na. Tashi ku tafi mana." Murmushi na na shiga ɗakina, wandon jeans ne a jikina da shirt, don haka na saka doguwar hijabi na fita. Muka wuce gidan su anty. Shagari Road ba su da nisa da inda muke, don haka muka yi shata har ƙofar gidansu. Gidan babban gida ne da fat fat, mahaifinsu matan shi uku, saboda haka gidansu gidan iyali ne sosai. Anty Shafa ita ce autar uwar gidan Hajiya Maryam wadda ta rasu shekara 2 da suka wuce. Muna shiga gidan, gidan ya ɗauki sowar murnar zuwanta. Da ƙyar muka samu muka shiga fat ɗin Hajiya Talatu uwar gida a halin da ake ciki. Muka shiga har uwar ɗakanta inda muka same ta akan gado a hakimce cike da girmamawa muka gaida ta, ta wani amsa da ƙyar kamar wadda aka takura. Da na kalle ta sosai sai na ga kamanninsu da gayen na airport. Na taɓe baki a raina na ce, "Ashe gado yayi." Ba mu yi minti 10 ba Muka tashi muka wuce ɗaya part ɗin. Ita ɗayar da na ji suna cewa Hajiya Amarya, ba laifi tana da fara'a a nan sashin nata. 'Yan sannu da zuwa suka yi ta shigi da fice. Sai wajen ƙarfe 10 da dare muka musu sallama na saɓa Mukhlis da ke ta shaƙar barci a kafaɗata. Muna fita waje muka jiyo hon ɗin mota a gefenmu. Muka juyo, wata 'yar jar mota 'yar ƙarama da ita mai kyau. Anty ta ce muje, Harith ne zai miƙa mu gida. Sai da na turo baki kafin na bi bayanta. Haka kawai na ji gayen bai kwanta min a rai ba. Na buɗe gidan baya na zauna a gefen Anty. Harith ya juyo ya kalli antin kafin ya kalle ni ya sake kallo na. "Amma dai ina fata ba direba za ku maida ni ba ko sis?" Anty ta ce min, "Dan Allah tashi ki koma gaba ɗiyata." Ba yanda na iya na fita na koma gaban ya tashi motar muka tafi, babu wanda ya magana a cikinmu har muka isa ƙofar gidanmu yayi parking muka fita. Anty ta ce mishi, "Sai da safe ko?" Bai amsa ba sai kallona da yayi. 'Yan mata babu godiya ne? Ban san lokacin da na wurga mishi harara ba na juya na wuce abina na ƙule. He is very arrogant. Anty fa ta biyo bayana tana ce min wai kar in damu da shi, haka halin shi yake. Ban ma tanka mata ba don a tunanina ai sai ka damu da mutum ne sannan al'amuran shi suke damun ka. Sai da muka shimfiɗar da Mukhlis sannan na mata sai da safe na wuce ɗakina. Cikin mintuna 15 na gama duk shirin da zan yi na kwanta barci.